So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So kamar yadda nace zan ke komai da komai a cikin wannan website ɗin wanda ake yin task a cikinsa a samu kuɗi. So ku kasance da ni daga farko har ƙarshen wannan bidiyon, domin kowane ɓangare a wannan bidiyon yana da muhimmanci. Ka kalle shi har farko, daga farko har ƙarshe, domin ganin yadda ake komai step by step, ba tare da kana zo kana tambaya na ya ake ba. So kafin mu je ga kai tsaye cikin bidiyon shine, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu, ka yi subscribe, sannan ka yi liking, sannan ka yi share na wannan bidiyon ya je ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. So waɗanda kuma suke son, waɗanda ba sa cikin group ɗinmu na WhatsApp da kuma Telegram, su duba a description na wannan bidiyon, zan sa link ɗin su duka biyu, su je su yi joining domin samun update update akan lokaci da zarar mun ɗora. So mu je ga cikin bidiyon. So abin da za ka yi shine, bayan ka taɓa link ɗin, so bari in taɓa link ɗin ya kai ni inda za a yi register, duk da ina da account da su, sai dai in yi log out in nuna muku yadda ake register da su da kuma yadda ake upgrade ɗin account ɗin kafin a fara aiki a ciki. So abin da za ka fara yi shine, bari in yi sign out. So kamar yadda kuke gani, na yi sign out, ga nan sun ce min login, to ba login ba, ga nan sign out. Misali kai yanzu in ka taɓa link ɗin, yauwa, in ka taɓa link ɗin zai kawo ka nan. Ka ga nan, kun ga inda tsare-tsaren yake. So ga full name, ga email address, ga password, ga referral code. Wannan referral code ɗin a haka za ka bar shi, domin da shi ne in ka yi aiki da shi za su baka welcome bonus na ₦500. So a nan za ka sa full name ɗinka, full name ɗinka za ka samu, misali Muhammad Musa, a'a Muhammad Salim, bisa ga duk sunanka dai. Nan za ka sa email address ɗinka na Gmail, za ka sa password ɗinka guda takwas. In nambobi ne, in sunanka za ka sa, misali in sunanka harafi shida ne, misali idan ka sa misali Yaƙuba harafi shida, sai ka sa 1 2 a gaba, sun zama takwas. Kun gane? Bayan ka gama cike wannan bayanan, za ka taɓa alamar sign up. In ka taɓa alamar sign up, sai su kawo ka nan gurin. Ka ga nan? Za su ce ma to tunda kana da account yanzu ka yi login. Login kenan. Sai ka sa nan email ɗinka da ka yi rijista da shi a wancan gurin, nan sai ka sa password. Kun gani? So bayan ka sa password ɗin, kamar yadda bayan ka yi login, misali kun gani direct ne sun buɗe min dashboard ɗin kawai da ke dama ina da account a ciki. Kun ga nan yanzu referral balance ɗina, wanda ya gayyace ni ne da na yi aiki da referral code ɗinsa na samu wannan 500 ɗin. Kun ganta? Sannan na zo na yi task ɗin yau guda shida. Bari nuna muku su domin ku tabbatar. Zan shiga nan inda aka sa alaman, sorry, bari ku gani. Zan taɓa wancan layukan guda uku na sama, ruwan koren nan, sai in zo nan inda aka sa alaman task, sai in taɓa shi. Sai yauwa, to kamar yadda kuke gani, ga nan task ɗin da na yi yau kenan. Kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wannan task ɗin da kuka gani na yi duk guda ɗaya ₦100 suka ban. Duk guda ɗaya ₦100 suka ban. Ɗazun nan na yi su kuma duk sun samun approve. Ma'ana kun gani an yi approving task ɗin. Kun gani an yi approving task ɗin. Kun gani one by one. So ya ake yin task ɗin? Misali idan ka buɗe account, ka zo ka yi upgrade ɗin account ɗinka. So abin da za ka fara yi shine za ka ga abin da suke so. Kun ga nan follow Facebook page. Nan za ka yi following ne na page Facebook. To ga link ɗinsa nan. Ka ga nan? Ka ga wannan link ɗin, shi za ka taɓa. Inda aka ce open text link, gurin za ka taɓa. Kana taɓawa zai kai ka wannan page da ake so ka yi following ɗin. Misali bari in taɓa. Kun ga ya kawo ni? Kun ga ya kawo ni page kenan. Kun ga na yi following kenan. Da ban yi follow ba za su samin follow. Amma yanzu na yi following kenan. Ya riga na yi following ɗinsu. To idan ka yi following ɗin nan ɗin, za ka yi screenshot ɗin gurin. Kar ka je ko ina. Kana gama following ɗin, an nuna maka follow haka, sai ka taɓa screenshot haka. Yawa, bayan ka yi screenshot ɗin, to akwai inda za su nuna maka ka saka proof. Ka gane? Ka je ka saka screenshot ɗin da ka yi ɗin. Kun ga wannan sun ajiye ni a cikin Facebook ɗin fa bayan ba shi na zo yi ba. Bari in koma ciki. Yawa, a nan inda aka sa Approve ɗin nan da fari, idan ka yi aikin a nan, ka je ka yi screenshot a nan ɗin nan inda aka sa approve, to ba approve bane, za ka sun ce maka proof, send proof. Ma'ana ka tura proof ɗin screenshot ɗin da ka yi a wancan pejin da ka je ka yi following ɗin. Za ka taɓa, in ka taɓa za su baka daman ka je cikin gallery na wayanka, cikin fotunan ka, sai ka ɗauko wannan foton ka zo ka saka. In ka saka, sai ka zo ka taɓa submit a nan. In ka taɓa submit, shikenan, za ka gan shi ya zama pending. Yana pending kenan. To idan yayi pending ɗin, in wanda ya aiki, wanda kai wa aikin zai je ya duba aikin da kai, sai approve, ya sama kuɗinka. So kun gani, haka na yi duka guda shida da na yi ɗazu, duka an samin approve kamar yadda kuke gani, sun ban 600 na. So haka ku duk aikin da kai za su sa maka, ba wani ɓata lokaci. Kun gane? Ba wani ɓata lokaci. So meye ne ya kamata ka yi? Bari nuna muku wani photo. Da ke na riga na upgrade ɗin, ba za su kai ni gurin da zan yi upgrade ɗin ba. Zan nuna muku hoton. So hoton da kuke gani a nan shine, wannan shine plan ɗin kenan. So bayan ka gama buɗe account ɗin, ka taɓa link ɗin, ka je ka yi register da email ɗinka da full name da komai, ka yi login. So wannan za su nuna maka fuskan farko, wannan gurin za a nuna maka, kaga starter plan. Plan na farko shine 1,000. A 1,000 nan in ka upgrade, in ka sa 1,000 a cikin account ɗin naka, za su ce da duk task ɗaya za su baka shi a matsayin ₦80, amma ba 80 bane ma, ₦100 ne. Don da na yi nawa na ga 100 suka ban. Sannan duk referral ɗaya idan ka gayyato shi ma ya zo yayi abun da ka yi, za su baka 400. Sannan minimum withdrawal ɗin gashi nan 2,000 ne. Sannan premium plan ɗin, plan na biyu kenan, za ka saka 1,500 ne. Sannan za su baka duk task ɗaya 150. Nan 120 suka sa, amma ainihin abin da suke bayarwa 150. Sannan za su baka ₦500 ga duk inviting ɗaya da ka yi. Sannan minimum withdrawal ɗin 2,000 ne. Sannan gashi nan pro plan, babban kenan, za ka yi upgrade da 2,500. Sannan duk task ɗaya sun ce za su baka ₦180, amma 200 suke bayarwa. Sannan duk referral ɗaya za su baka 600. Sannan minimum withdrawal ɗin 2,000 ne. Jama'a, ku duba ku gani wannan tsarin, wallahi yayi. Wannan tsarin in dai ka zo samun kuɗi a online ɗin nan ne, ba ka zo kawai ka ta ƙona datan ka a iska ba, daga ƙarshe ka datan ya ƙare kuma ka sake sayan wani. So wannan gaskiya kar ku wasa da shi. Wannan na 1,000n in ma kana ga kaman kai kuɗinka za ka yi asaran su ne, ba wani abu ba. So ka gwada wannan na 1,000, na tabbata idan ka zo ka ji daɗinsa za ka je ka buɗe wani account, ka zo har na 2,500 nan kai. Wannan ka sa 1,000n, abun da za ka yi, za su nuna maka ka taɓa upgrade. In ka taɓa upgrade ɗin, za su nuna maka wannan account number. Za ka ɗauki account number, ina ganin Access ne. In ka ɗauki account number, sai ka je ka musu transfer. In ka je ka yi transfer, receipt ɗin da ka yi transfer ɗin shi za ka ɗauko ka musu submit, ka sa musu approve, ka sa musu shi a screenshot ka tura musu. In sun gani za su yi approving, sai su buɗe maka cikin dashboard ɗinka, ya zamo kamar yadda kake gani nawa ɗin nan. Haka za su buɗe ma shi ya zawo kamar yadda ka gani a cikin nan. So kun ga wannan referral balance ɗin in ya kai 2,000, ga withdraw zan taɓa, zan cire. Wannan task earning ɗin shi ma in na kai shi 2,000, zan iya cirewa. Sannan ga referral link wanda za ka ɗauka ka tura abokanayenka da 'yan uwa da sauransu su je su yi register, kai ma ka samu abin da ka samu. So kar ku wasa da wannan update ɗin gaskiya. Kar ku wasa da shi. Gaskiya wannan update ɗin alheri ne. Na jima ban kawo update ɗin da za a mora ba kamar wannan, gaskiyar magana. So abun da baka gane ba za ka iya magana ta WhatsApp. Zan nuna, zan maka bayanin komai da komai in sha Allah. Allah ba mu sa'a, Allah sa mu dace. Zan ƙara sa muku link ɗin a cikin group ɗin domin ku je ku yi register, sannan ku upgrade ɗin account ɗinku da at least ko da 1,000 ne. Ko da 1,000 ne ka saka ka gwada. In ka ga bai maka ba, sai ka bari. Amma na tabbata in ka sa 1,000 ma sai ka ce da ma 2,500 ɗin ka sa, saboda alherin da ake samu a ciki, aiki ne za ka yi su biya ka. So me abun wahala ga ka je ka yi joining na WhatsApp ko kuma ka yi joining na Telegram group ko kuma ka je ka yi following na Facebook page ko kuma ka je ka yi following na Instagram ko kuma ka je ka musu wani subscription, subscribe a YouTube da sauransu. Kawai suna biyan ka. Wannan ai ba wani abu bane. To gaskiya kar ku wasa da wannan, kar ku wasa da shi. Allah.